Rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin nan da aka yi mishi take da ni'imar Allah. Yan uwa masu albarka, ni'imomin Allah tabaraka ta'ala suna da yawa a kanmu. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labari a cikin Qur'ani, ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. Allah tabaraka ta'ala ya ba ku daga duk abin da kuka roƙe shi. Duk abin da kuka roƙe shi Allah tabaraka ta'ala ya ba ku. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan kuka ce za ku ƙididdige ni'imomin Allah ne akan ku, ba za ku iya kai su ƙarshe ku ƙididdige su gaba ɗaya ba, ba zai yiwu ba. Innal insana zalumun kafar. Lalle shi ɗan adam akwai zalunci, mai yawan zaluntan kanshi ne, ko mai kafar, wato mai yawan butulci ne. Yan uwa masu albarka, Allah tabaraka ta'ala ya ni'imta mu ni'imomi wato kala kala. Ba kawai ni'imar dukiya ce ni'ima ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ni'imomi iri-iri. Daga cikin ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala ya ba mu akwai ni'ima ta maƙwabta. Duk lokacin da ka wayi gari ka samu kanka kusa da maƙwabci na gari, maƙwabci mai wato mutunci, hakika kana cikin ni'ima. Saboda mugun maƙoci, Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum yasta'idu billahi min jari su'i fi daril muqama, yana neman Allah tabaraka ta'ala ya kiyaye shi daga mugun maƙoci a nan gidan duniya, Allah ya kare shi. Saboda mugun maƙoci wato zai cutar da kai ta inda abokin gabanka manisancinka ba zai iya cutar da kai ba. Saboda ga gidanka gashi, ya san ka, ya san aibunka, ya san daidanka, ya san ta inda zai shiga maka ya cuce ka. Saboda ka a lokacin da ka wayi gari kana da maƙota na gari, wato ka gode ma Allah. Allah tabaraka ta'ala kullum yana mana umarni da mu kyautata maƙoci. Kyautata maƙocin ma zai sanya in maƙocin mugu ne ya kame muguntan shi daga barinka, ba zai cuce ka ba. Allah ce wa Abdullah wa la tushriku bi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bidhil qurba wal yatama wal masakini wal jari dhil qurba. Ka kyautata wa aljari dhil qurba, wato maƙocinka kuma makusancinka, sa'un kusa da kusa gidanka ga gidan shi ne, ko kuma makusancinka a nasaba, dan uwanka ne na jini. Wal jari junub, da maƙocinka manisanci, gashi maƙocinka amma ba ku da nasaba da shi, kuna da nisan nasaba, ko kuma maƙocinka ne amma gidanka ba a haɗe kuke ba, ba gida da gida kuke ba, kuna ɗan nesa. Kila maƙocinka ne, maƙocin rumfa ne a kasuwa. A'a, maƙoci kuna sallah a masallaci ɗaya, maƙocinka ne, yana da kusa ko yana da nisa, shi ma ka kyautata mishi. Wa sahibul jambi wa ibn sabil. Sahibul jamb, maƙocinka ko kuma abokinka na gefenka a kasuwa ne ko a gida ne ko a masallaci ko a ina ne, kullum dai ana bukatan ka kyautata ma wato na kusa da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma zala Jibrilu yusini bil jar hatta zanantu annahu sayuwarrithahu. Malaika Jibrilu bai gushi ba yana mun wasiya daga wurin Allah game da maƙoci, cewa in kula da haƙƙin maƙoci, in kula da haƙƙin maƙoci, har sai da na yi zaton idan na mutu za a ci maƙocina ya gaje ni saboda girman haƙƙin shi a kaina. Tsare ma maƙoci haƙƙi shi zai sa ya zama maƙocinka na gari, shi zai sa ya zama mutumin kirki, shi zai sa in ya ga za a cuce ka ba zai ba da dama ba. Idan kuma ka wayi gari kaga kana da maƙoci na gari, haƙiƙa Allah ya ni'imta ka ni'ima Wanda tana cikin manya-manyan ni'imomin Allah tabaraka ta'ala a kanka, wanda kuma ta cancanci ka gode ma Allah. Jama'a, za mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu alam. Sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.